Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. 'Yan bindiga sun kashe mutane akalla 50 baya ga sace wasu gwammai yayin wasu hare-hare da suka kai jihar Katsina a Najeriya. Tsanantar yaƙin Sudan ya tilasta wa ƙungiyoyin agaji kulle babban asibitin birnin Alfashir. Nasarar jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi a zaɓen Majalisar Turai ya tilasta wa shugaba Macron kiran zaɓen gaggawa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Akalla 'yan Najeriya 50 ne aka kashe yayin da kuma aka yi garkuwa da wasu da dama, cikinsu har da mata da ƙananan yara, sakamakon ƙazamin harin da 'yan bindiga suka kai wato ƙauyen 'Yar Goje da ke ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoton.
Rahotanni daga ƙauyen sun ce wasu tarin 'yan bindiga haye akan babura suka afkawa ƙauyen a yammacin jiya Lahadi, inda suka jikkata mutane da dama tare da garkuwa da wasu daga cikinsu. Wani mazaunin ƙauyen, Hassan Ya'u, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Reuters cewa 'yan ta'addan sun yi ta harbi kan mai uwa da wabi, inda suka kashe mutane sama da 50, cikinsu kuwa har da ɗan uwansa, baya ga tafiya da wasu mata da yara da suka yi. Wani mazaunin garin, Abdullahi Yunusa Kankara, da ya ce ya tsallake rijiya da baya sakamakon harin wanda aka ci gaba da kaddamar da shi tun daga yammacin jiya har zuwa yau da safe. Ya ce ƙauyen nasu ya zama dandalin kisa saboda babu wani gida da ba a kashe mutum a cikinsa ba sakamakon wannan farmakin. Kankara ya ce yanzu haka suna ci gaba da bincike da kuma tantance yawan mutanen da iftila'in ya ritsa da su tare da ƙidaya waɗanda aka tafi da su. Hararen 'yan bindiga irin wannan na nema zama ruwan dare a yankunan jihar Katsina da Zamfara da Neja da Kaduna da Sokoto da kuma Kebbi.
Wasu 'yan majalisun wakilan Najeriya sun gabatar da ƙuduri yau inda suke buƙatar sauya wa'adin shugabancinta daga shekaru 4 sau biyu zuwa shekaru 6 sau guda ga shugaban ƙasa da gwamnoni domin kawo ƙarshen matsalar shugabancin da ya addabi ƙasar. Ɗan majalisar Ikenga Umo Ochinyere ya gabatar da ƙudurin domin magance rarrabuwar kawuna da ake samu tsakanin jama'ar shiyoyin ƙasar lokacin zaɓe. Buƙatar ta kuma ƙunshi samun mataimakan shugaban ƙasa guda biyu, ɗaya daga kudu, ɗaya daga arewacin ƙasar. Ƙudurin da ya ce mataimakin shugaban ƙasa na farko shi zai zama magajin shugaban ƙasa idan buƙatar haka ta taso, kana kuma za a bashi mukamin minista, yayin da mataimaki na biyu zai zama ministan tattalin arziki. Ƙungiyar Dattawan Arewacin Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar da ta samar da wata hukuma mai zaman kanta wadda za ta kula da ayyukan da suka shafi kiwon dabbobi da makiyaya ke yi. Wannan ya biyo bayan takaddamar da ake ci gaba da samu wanda ke kai ga rasa rayuka tsakanin manoma da makiyaya. Dr. Ahmad Abubakar, masani a ɓangaren dabbobi, ya mana tsokaci akan wannan batu.
Lallai duk wani ɗan majalisa da yake ji na gane cewa yanzu sun fara motsi, sun fara farkawa daga baccin da suke. Idan suna son su taimaki Arewa, sai sun dawo sun fara tallafar harkar noma. So wannan abin da suka yi, su sani cewa mu daga gefe na masana muna ganin abin da ake yi kuma muna yaba musu. Su ɗora, su ƙara, su ba wa abin ƙarfi. In an yi magana gaba ɗaya Arewa, kowa ya ce yes, ya amince. Na biyu, ina ba su shawara cewa ya kamata a ce an yi Ministry of Livestock Development, ko a yi ta ko kuma a fitar da wani Commission for Livestock Development wanda gwamnati ta tarayya za ta ba shi ƙarfi a tallafi duk abin da ya shafi harkar kiwo a kowace jiha. Sannan na uku, ina ba su shawara duk abin da za su irin waɗannan su dinga tsamo masana da suke a cikin garuruwanmu. Kowane state akwai masani wanda ya karanci wannan ɓangaren ya kuma san abin, su ɗauko shi don ya dinga ba su shawara.
Kalaman Dr. Ahmad Abubakar, masani a ɓangaren dabbobi. Gwamnatin Najeriya ta kaddamar da fara sufurin jirgin ƙasa na dakon kaya daga tashar APM da ke Apapa a jihar Lagos zuwa tashar ruwa ta kan tudu Ta Dala Inland Dry Port da ke jihar Kano a arewacin ƙasar. Ministan sufuri na Najeriya Sa'idu Ahmad Alkali da ya jagoranci ƙaddamar da wannan tasha tsakanin manyan jihohin biyu mafiya ƙarfin kasuwanci ya ce tashar za ta taimaka matuƙa wajen haɓaka tattalin arziki da cinikayya tsakanin jihohi da dama, ba kaɗai Lagos da Kano ba. Ma'aikatar kula da al'ummar Nijar tare da tallafin ma'aikatar kiwon lafiyar jihar Diffa na ci gaba da wayar da kan al'umma game da irin wariyar da ake nuna wa kutare da zabaya a cikin gundumomi biyar da suka hada da Difa da Maine da N'Guigmi da Bosso da kuma Kablewa. Makasudin wannan aiki shine a samu janyo waɗannan rukuni na mutane cikin al'umma domin a dama da su a lamura daban-daban. Zainab Ibrahim na ɗauke da rahoto a kai.
Zabaya dai wani yanayi ne da ake haifar wasu mutane da shi, kuma akasarinsu kan zo da matsalar idanu, abin da ya sa sukan fuskanci wariya ko kyama a zamantakewarsu da al'umma. Yayin da kutare kuma wasu mutane ne da suka harbu da cutar kuturta, waɗanda akasarinsu kan gamu da lalurar yankewar yatsun hannu da na ƙafafuwa. Falmata Ali zabaya ce a jihar Diffa da ke jamhuriyar Nijar, ga abin da take cewa.
To gaskiya mun ji daɗi sosai zuwan wannan mutanen, saboda sun wayarwa da mutane kai akan cewa mu ma ɗaya muke da su gaba ɗayan mu, saboda mu ma da kanmu ban ma jin daɗi idan har hakan yana faruwa, sai mu ga mu ma kaman wani halitta ne daban kenan, ba Allah ne ya halicce mu ba.
Lamarin dai ya sa ma'aikatar kula da al'umma tare da tallafin kiwon lafiya ta jihar Diffa jan hankali a kai, kamar yadda Kiyari Arifa Mammantar, shugaban ma'aikatar, ke cewa.
Ba mu san nombre su ba dans la région, amma mun fara identifier su commune biyar: Maine, Difa, Kabalewa, Bosso, Gingimi. Muna su san su nawa ne. Daga nan fédération régionale har mu tantamna mu gani wani irin zama za mu yi da su. Ya kamata komi da komi da za a yi a yi a dama da su. Komi kankanta mutum akwai karuwan da zaka da shi. Kenan mutane su gane cewa yau kana ya kai accident kai maka zama gurgu ko wani abu, ko yaron ka yana da nakasa, kalka ware shi.
Ana dai sa ran al'ummar wannan ƙasa ta Nijar, musamman yankunan da lamarin ya shafa, su mutunta kiran da aka yi musu.
Gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan bankuna da na kamfanonin inshora a Mali baya ga ƙananan kamfanonin hada-hadar kuɗi da gidajen mai sun ci gaba da yajin aikin da suka faro tun a makon jiya a wani yunkuri na tilasta gwamnatin ƙasar sakin Hamadu Ba da wasu jigajigan gamayyar ƙungiyoyin da aka kame a Larabar makon da ya gabata. Tuni dai wannan yajin aiki ya haddasa babban naƙasu ga hada-hada da kuma tattalin arzikin ƙasar wadda ke fama da tarin takunkumai. Akalla mutum 60 sun mutu a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a wannan makon cikin wasu jerin hare-hare a kusa da Mangina, wani lardi da ke arewacin Kivu. Hare-hare ne da ƙungiyar ADF mai gwagwarmaya da makami ta ɗauki alhakin kaiwa. Henry Fasik, mai sharhi game da lamuran da suka shafi tsaro a ƙungiyar KST, ya yi tsokaci akan wannan hare-hare.
Hali iko mbaya, raia iko naondoka, lakini tuko nawaita raia kusema tusiachie.
Al'amarin ya yi muni. Mutane na guduwa suna barin gidajensu saboda tsoron mahara. Mun tilastawa kanmu jin tsoro ne don tsira da rayuwarmu, domin cikin sauƙi za a iya kashe mu. Muna fatan sojoji su taimaka mana. Muna tunatar da gwamnati ta ɗauki tsauraran matakai akan 'yan tawaye. Muna da 'yan gudun hijira da dama da ba mu san inda za mu kai su ba.
Eneo ndo zitakuwa eneo za kupokea wakimbizi watatoka fazi nyingine.
Kalaman Henry Pasiki. Mahukuntan Uganda sun saki fitaccen dan fafutukar yaƙi da gurɓatar muhalli na ƙasar Stephen Kwizera da ke tsare tun makon jiya. Sai dai bayanai sun ce baya cikin ƙoshin lafiya, wanda ke nuna alamun ko ya fuskanci azabtarwa a hannun sojin da suka kame shi. Stephen Kwizera ya shafe tsawon lokaci yana ƙalubalantar gwamnatin Uganda game da shirinta na haƙar makamashi ba bisa ƙa'ida ba, baya ga fafutukar da yake na ganin Kampala ta dakatar da ginin katafaren bututun man fetur ɗin nan mai tsawon kilomita 1445 da zai laƙume dala biliyan 5 da nufin tura mai kai tsaye zuwa Tanzania. Hare-haren da mayaƙan RSF ke ci gaba da kaiwa kudu maso yammacin birnin Alfashir na Sudan ya tilasta rufe sauran asibiti guda da ya rage a birnin, kamar yadda ƙungiyar MSF ta sanar. Umar Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Ranar Asabar da ta wuce ƙungiyar likitocin ta MSF tare da ma'aikatar ministan kiwon lafiya suka dakatar da ayyukansu asibitin kudancin Alfashar da ke arewa maso yammacin Darfur bayan da mayaƙan FSR suka karɓe iko da ginin, inda suka buɗe wuta tare da sace kayayyaki, ciki har da motar ɗaukar marasa lafiya. Ita ce babbar asibiti ɗaya tilo da ke zaman ta yankuna biyar na Darfur wadda kuma ta tsira daga hare-haren ƙungiyar mayaƙan RSF. A makon da ya gabata asibitin ta soma kwashe marasa lafiya da basu wuce mutum 10 a wajen tare da wata ƙaramar tawagar ma'aikatan jinya lokacin kai harin, in ji ƙungiyar likitocin ta MSF. Tun daga farkon barkewar rikicin zuwa yau aƙalla mutum 192 suka rasa rayukansu yayin da wasu sama da 200,000 suka jikkata. Babban jami'in ƙungiyar likitocin ta MSF Michel Olivier ya bayyana buɗe wuta a cikin asibitin da RSF ta yi a matsayin abin kunya. Ranar 10 ga watan Mayun da ya gabata wani ƙazamar rikici ya sake barkewa, lamarin da ya sanya babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres bayyana fargabarsa kan sabon salon da rikicin na Sudan ya ɗauka.
Karancin man fetur a sassan Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ya baiwa 'yan bamburutu damar cin karensu babu babbaka, matakin da ke zuwa bayan dakatar da aikin manyan tashoshin man ƙasar shida daga cikin 11. Ministan makamashi na Bangi Ata Bertrand Piri ya ci tarar tashoshin sefa miliyan 200 bayan zarginsa da saba ka'idojin tafiyar da harkar mai da ke sanya kamfarsa a sassan ƙasar. Nasarar da masu tsatsauran ra'ayi suka samu a zaɓen 'yan majalisar dokokin Turai a Lahadin nan ya jefa wasu daga cikin shugabannin yankin cikin zulumi da kokanto a kan tafiyar siyasar yankin, ciki har da shugaba Emmanuel Macron na Faransa, wanda wannan mataki ya tilasta shi kiran zaɓen gaggawa. Kowane tasiri nasarar ta masu tsauran ra'ayi za ta yi a tsakanin al'ummar yankin da magabatansu? Dr. Kabiru Lawanti masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne, ya kuma yi mana tsokaci a kai.
Darussan da ya kamata a koya daga wannan ainihin zaɓe wanda ya bawa ainihin mutanen da aka gani kamar masu tsatsauran ra'ayi ne nasara a wannan zaɓuɓɓuka da aka yi na Turai. Tun kafin wannan lokacin, in ka lura, akwai yanke ƙauna ga irin ainihin tsari na shugabanci da waɗannan ɓangare na ainihin masu sassaucin ra'ayi da ake gani Turai suke yi. Ainihin abubuwa na tattalin arziki da ainihin zamantakewar mutane, suna ganin kaman waɗannan jam'iyyu na masu sassaucin ra'ayi ba sa kawo ainihin canjin da ainihin mutane suke buƙata. A in ka tuna da rigingimun da aka yi na France na game da ainihin ritaya da kuma ainihin albashin ma'aikata, da rigingimu da aka yi a wanda ya ci prime minister ƙasar Birtaniya wanda ya kawo Rishi Sunak yanzu, da kuma abin da yake faruwa a Germany na goyon baya da suke baiwa ainihin Russia game da yaƙin ta ƙasar Ukraine, da kuma ainihin fama da ake da shi na ainihin wato rashin makamashi wanda ya faru ne saboda wannan yaki da ake a Rasha. Waɗannan abubuwan duka suna da tasiri da abin da ke faruwa a Turai. Abin da za mu iya gani shine a nan gaba kaɗan mutane masu tsatsauran ra'ayi, masu ra'ayin Nazi, in ba a yi wasa ba su za su ainihin kwashe yawancin kujeru na ainihin majalisu a ƙasashen Turai.
Kalaman Dr. Kabiru Lawanti. Wani rahoton bincike da masana harkokin muhalli suka fitar ya nuna cewa gurɓatacciyar iskar da ke fita a yau da kullum saboda ayyukan ɗan adam na halaka mutane miliyan 135 tsakanin 1980 zuwa shekarar 2000. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Masanan da suka fitar da rahoton ƙarƙashin jami'ar Singapore sun ce sabon bincike ya nuna cewa ko da mahaukaciyar guguwa irin El Nino na da alaƙa da iska mai guba da kayan amfanin yau da kullum na ɗan adam ke fitarwa. Rahoton masanan ya ce cikin irin wannan hayaƙi akwai ƙananan halittu masu matuƙar illa ga lafiyar ɗan adam idan ya shaƙa, kuma an fi samun irin wannan guba daga hayaƙin ababen hawa da kuma wanda ke fita daga masana'antu. Rahoton ya ce an alaƙanta mutuwar mutane, musamman matasa, da wannan lamari sakamakon yadda ƙananan halittun gubar ke kusantowa da ɗan adam mutuwarsa. Baya ga mutuwar, wannan lamari na haddasa cututtuka irin su mutuwar ɓarin jiki, ciwon zuciya, matsalar numfashi da kuma cutar daji.
Yayin ganawarsa da shugaba Abdul Fattah al-Sisi na Masar, sakataren wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci haɗin gwiwa da ƙasar wajen kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza ta hanyar amfani da ƙunshin tayin tsagaita wutar da Amurka ta miƙa, a wani yanayi da babban jami'in na Washington ke bulaguro karo na takwas a yankin na Gabas ta Tsakiya cikin ƙasa da watanni 8. Aisha Jibril Ahmad ta haɗa mana rahoto.
Tony Blinken ya sauka a Masar a daidai lokacin da Washington ke ƙara matsin lamba ga Hamas da Isra'il a ƙoƙarinta na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. A wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar Masar ta fitar, ta bayyana cewa shugabannin sun gana sirri da ta samu halartar ƙwararre a fannin tsaron ƙasar Abbas Kamel. Sisi da kuma Blinken sun tattauna kan ƙoƙarin haɗin gwiwa na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da musayar fursunoni. Ƙasar Masar, wadda ita ce ƙasa ta farko ta Larabawa da ta amince da sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da ƙasar Isra'ila a shekara ta 1979. Da yake bayani da manema labarai kafin ya bar birnin Alkahira zuwa ziyararsa ta gaba, Blinken ya ce sun mu'amalanci juna da kyau da Sisi, inda ya kara da cewa ya kamata shugabannin yankin Gabas ta Tsakiya sun matsa lamba ga Hamas domin amincewa da shawarar tsagaita buɗe wuta.